Gwagwada. Aka kira ni, aka ce min in zo, ga mutane sun zo da wasu sun zo da motar asibiti da gawawwaki suna binnewa. Gawan daban, gangan jiki daban, kai daban. Sannan kuma mutane sun zo har sun fara faffasa musu mota, amma kafin in ƙaraso da mutane na, har an ɗauki shi wannan wanda suka zo da mota, an ɗauke su an kai su ofis na JTF.
Ba ku yarda da yanayin mutanen ba ne ko kuma
Gaskiya ba mu yarda da yanayin mutanen ba, domin a motar su babu address na mota na wani asibiti kwata-kwata. Sannan muka ƙoƙari muka kira sarki, sarki ya turo mana da mutane, sannan kuma sarkin Makera ya zo da kanshi, shi ma ya kira DPO, DPO ya turo da 'yan sanda, abun ya gagara, ya ƙara turowa, sannan ya zo da kanshi. Bayan ya zo da kanshi dai mutane suna ba su yadda a binne wannan gawawwaki a nan gurin ba. Sannan kuma duk abubuwan da yake faruwa, mutanen unguwa sun ba da kariya ga wa'annan mota da support, gaskiya sun yi ƙoƙari.
To yanzu ya kuke ciki? Me matsayin gawawwakin da suke naɗin? Menene matakin da kuke ganin za ku
Bukatar mu da wannan gawawwaki shine a ɗauke su har sai an gama binciken dukkan abin da ya faru, sannan sai a zo sai a binne.
Eh, to gaskiya abin da yake faruwa, muna gida ɗazu sai yara suke fara ihu an kawo gawa ba kawuna. Sai muka rugo da gudu muka zo. To kafin mu zo, an riga an binne gawa guda biyu, amma mun kira Aminu Bolo cikin gaggawa. Aminu Bolo ya zo har da mutane da suka zo da gawan, sai aka arresting ɗinsu, aka kama su, aka wajen Aminu Bolo. Da ake sai muka sa aka buɗe gawakin gaba ɗaya.
Ya suke gawawwakin?
Na Gaskiya gawa gaba ɗaya jikinsu jini ne kuma babu kawuna.
Ya suke? Kuna ganin za su mutuwan yanzu ne ko ba mutuwan yanzu ne a ganin ku, ko tunanin ku
Gaskiya ba mutuwa yanzu ba ne, mutuwa dai zuwa kamar daga jiya ne. Ka gane, suka kuma motan da suka zo da shi babu suna asibiti. Da aka tambaye su sai suka ce ai daga asibitin musulmi ne, a asibitin Dutse, daga asibitin Dutse ne na Tudun Wada. Sai muka ce to in daga asibitin Dutse ne na Tudun Wada, ina evidence na wannan gawan? Daga ina ma aka zo da, me yasa babu kawuna? To wannan babu ansa.
Gawan babu kawuna a jikinsu ko kuwa akwai?
Gawan babu kawuna a jikinsu kwata-kwata, ba kawuna a jikinsu, kuma ba wani ba kawuna gaba ɗaya sun huɗu. Ka gani? Yawa, babu kawuna. Yawa, to shi yasa muka arresting wannan motan, sannan kuma Aminu Bolo ya kai su abin nan, kuma zuwa yanzu na tabbatar insha Allah ya mika su ga 'yan sanda. Mu abin da muke buƙata a yanzu, wannan gawa a kwashe shi daga nan. Mu ba ma buƙata wannan gawa a binne mana a wannan makabartan, dan ba mu san daga ina ba ne, ba mu ma san wani irin gawa ba ne.
Gawawakin guda nawa ne?
Guda huɗu ne. Kowane rami biyu biyu aka binne. Yawa, rami rami biyu aka yi, kowane rami guda biyu biyu aka binne. Yawa.
Muna zaune a unguwarmu, mun zo mun ga an wuce da gawawwaki. Sai muke tambaya wannan game da iya aka yi aka zo aka wuce da su haka, kuma ba mu san su waye ba haka, kuma ba wasu irin na bayan sa haka wanda suke bin sa a baya suna raka gawa. Da muka ce gaskiya mu ba mu yarda da gawan nan ba sai mun je mun bi sala mun ga yadda aka yi. Kana ji na? To muna zuwa mun ga gawawwaki ana zuwa, sai aka ce wai direct ma an haƙa makabarta wai za a sa. To kaga irin wannan abun ai ya kamata a ce ai in banda sanin baki da wani sanin magana, ai ba ta yanda za a ce ana zuwa a ce za a birne mutane ba.
To me ya ja hankalinku ya kuka kalar gawawwaki?
Eh, gaskiya kalan gawawakin da muka gansu, gaskiya ba mu yarda da su ba ne gaba ɗayan su, saboda mu kanmu hankalin mu ya tashi sosai.
Yaya gawawwakin suke?
Eh, gawawakin gaskiya da alamun ma sun dan fara rufewa, saboda gaba ɗaya jikinsu ma dan fara salibewa a yanayin yadda muke ganin su.
To me kuke zargi akan gawawwakin?
Eh, to mun yi zargin dai gaskiya wannan gawawakin dai ba mu yarda da su ba, ba mamaki an dan cire wani abu ne a jikinsu saboda wata manufa, ko kuma a ce so saboda wasu manya su yi wani abu saboda ba sa so a fahimta ne yasa suka kashe wa'innan mutanen, ba mu sani ba.
To a ina aka ce muku an zo da gawawwaki?
Eh, mun dai ce an ce dai wai motar daga ina ne, asibitin wane ne, Dan Tsoho ne, asibitin Dan Tsoho aka ce mana wai an tuwo da motar, ita ce ta zo.